Magana tana can tana tafiya, ta wuce, bata san kana nan ba ma, za ta yi jan hankalin namiji. Saboda annabi kamar duk mutane ne, ya hango mata kuma ta bashi sha'awa, amma ga hanya inda shari'a ta ce ka koma wurin wa? Iyalinka. Amma buƙatar wani ta'awili ta'awili. Matan nan da abin da ta mishi maharamiya, tunda yana da 'yan uwa a garin. Kamar in je garin Gumi ne, wata mace tana mun tsefe mun gashi, sai wani ce ya ce ma wai gashi na an gani a Gumi mace na taɓa kaina. Idan ruwanka? Rigimar banza. Su wanda suka ruwaito hadisin ma, wannan wurin duka muƙaddima ce, ba shi suke nufi da hadisin ba. Suna so su faɗi maka wani abu mai muhimmanci, ya nuna maka muhimmancin jihadi fi sabilillahi. Amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawilihi. Cuta ce a zuciya, cuta. Su ɗauko irin wa'annan, su ɗauko wasu, akwai wasu mawatin al-ishkal, mawatin al-ishkal. To dole ya yi hankuri da malamai a wurin. Kuma wannan ya nuna hadisai ba kowa ke fassara su ba. Kullum sai na ce muku nan kamar yadda magabata suka me fassara, ba fassara su haka nan, sai yadda magabata suka fassara su, ba yadda kake so ba, ba yadda kaga gundarin turancin ba ko larabcin ba. Ka ce wa kanat Ummu Haram tahta Ubadat bin Samit. Wannan jumla i'tiradiyya ce, jumla i'tiradiyya ce. An kawo wannan magana don ka gane Ummu Haram cewa fa ta kasance ƙarƙashin Ubadata bin Samit, amma kafin abin ya faru ne fa, domin ana ba da labarin nan bayan matan mahata mutu, bayan mahata mutu ne ake ba da labarinta. Saboda haka jumla i'tiradiyya cewa fatut'imuhu wa kanat tahta, wannan jumla i'tiradiyya ce, jumla i'tiradiyya. Saboda haka babu wani iskal, babu wani abu. Sannan kuma har yanzu mace ba ta haramta ga kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Ibn al-Arabi ya ce a'a, ya za ku ce khususiyya? Ai ba khususiyya bil ihtimal wa dhann. Ba za ka ce wani abu na annabi wai khususi ne da zato da abu ba yi da wannan, sai da.